A yanzu yanzu shugaban ƙasar wato Nijar Darme Abdulrahman Tchiani ya soke bikin Benano da kuka fi sani wanda ake yin sa duk shekara-shekara. Yanzu sai dai a shiga masallaci a yi bikin, a dinga karatun Kur'ani maimakon a dinga raye-raye maza da mata. Lallai kafin mu so za mu so ku wannan bidiyon ku mana share ɗinsa kuma ku yi mana like, saboda yana da matuƙar amfani, saboda irin abubuwan da za mu faɗa a ciki abubuwa ne wanda ya shafi Nijar ɗin. Lallai yanzu yanzu nan muka samu wannan zungureriyar takarda daga ofishin Abdulrahman Tchiani akan cewa wannan wato biki da ake yi na Binani to an soke shi gaba ɗaya. Amma ba wai ba za a dinga yi ba, za a dinga yi, amma an juya shi ya koma sai dai a je a yi taro a cikin masallaci, a je a yi addu'o'i da dai sauransu sannan a fito. Sannan wannan ya biyo baya ne biyo bayan irin abubuwan da suka faru da wani malamin Izala da mun kawo muku shi a wannan tasha tamu mai albarka, inda gwamnatin Tani take tuhumarsa da kalamai masu kaushi da kuma tunzura jama'a a cikin wa'azuzzukansa da yake yi a kan mambari. Lallai a lokacin wannan magana ta kai har ga wato an je wato wajen 'yan sanda ana ta kes, ana ta kes, inda duk mun kawo muku shi. Idan ba ku kalla ba ku je ku kalla, yana cikin wannan channel ɗin, za ku kalli yadda ta kaya. To yanzu ne dai ƙarshe tika-tiki ta zo tik, abin an kuma yanke shi. To sanadiyyar wannan maganganu da suka tayar da hankali har aka zo ana ta rigingimu da 'yan Izala da 'yan ɗariƙa da waye da waye, ya zamo ma yanzu an yi mai kankan, wato Tarmi Abdulrahman Tchiani ɗin ya soke wannan biki, bikin Binano wanda kuma ake yi. Wannan ya biyo bayan ne wata sanarwa yanzu yanzu da muka samu, muka ga mutanenmu ya kamata kuma mu kawo muku domin ku san wace wainar ake toyawa, wainar manja ce ko kuma wainar man ƙuli-ƙuli. To lallai wani abu da ya faru, an samu wato bambancin ra'ayi, inda muka ga wasu suna cewa ai ba za ta saɓu ba, me yasa za a yi masa haka? Saboda shi bikin Binanu wato biki ne daɗaɗɗen biki wanda shekara da shekaru ana yin shi, kuma duk shekara sai an yi shi. Ya za a ce daga zuwan shi kuma yanzu a ce za a soke wannan biki? Wannan ba za ta yi ba. Inda muka sake shiga dai TikTok ɗin muka ga wasu kuma, musamman ma 'yan CNSP, suna cewa alhamdulillahi, dama wannan abu ne ya kamata a yi tun a farko, ba ma wai sai yanzu za a yi su ba. To kuma dai menene, rubuta mana ra'ayinka kai kuma mu ji menene ra'ayinka, rubuta mana a comment section, za mu zo mu karanta. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.